أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيبنا وقدوتنا وسيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأهل بيته وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi a duk inda kuke, ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da dukkan abin da zai kasance ma'aikata a cikin waɗannan ranaku guda 10 da ranar Arfa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, mu yi mawafaƙa na faɗa ko na yin abin da ya kasance shine dacewa, shine sawab. Komai sai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda, ba zai yarda ba sai idan kuwa ka yi shi daidai kamar yadda ya ce, kamar yadda ya umarce ka ka yi shi a halin da ya ce, da a gurin da ya ce, da a lokacin da ya ce, da yadda ya ce. Za mu yi ƙoƙari mu ga waɗansu abubuwa wanda za mu aikata mu da yake muke nan a gida, ba mu tafi aikin hajji ba, ba mu je ziyara ta manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ba mu yi zaman Mina ko na Arfa ko ɗawafi ko sa'ayi ko jifa ko ziyarce-ziyarce na guraren da ake ziyarta ba tare da mun yi ko ɗaya daga ciki ba. Insha Allahu, falalar Allah tana da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala sha'aninsa sai shi, don ku saboda irin yadda yake ji da bayinsa, yadda yake ƙaunar bayinsa, yadda yake so ya taimaka wa bayinsa a kowane hali suke, a kowane guri suke, ko me suke nema na alkhairi da ko me suke neman tsari na ƙi. Allah subhanahu wa ta'ala a kodayaushe a shirye yake da ya biya musu bukatunsu, ya yi musu abin da suke nema, ko ya hore musu, ya sahale musu, ko wani abu da za su faɗa, ko wani abu da za su ƙudurce a zuciyarsu, ko wani abu da za su aikata. Abin nan da za su aikata abu ne wanda yake yin ta'adda, wato abin da zai kasance a kan kansu kawai zai ƙare. Kamar sallah, da za ka kwana kana yin sallah, ladan naka ne kai kai kaɗai. Amma kamar sadaka, ka yi sadaka, sadakar da ka yi ta amfane ka kuma ta amfani wanda kaiwa, shi ma kuma ya amfanar da ita ga wani. Saboda haka ibadar da za ka yi wacce za ta tafi ta bar kanka ta je ta sauka akan wani, wannan ibada ta fi lada, wannan ibada Allah ya fi santa, wannan ibada ta fi komai kawo maka alkhairi Irin wannan ibadar ta fi kowace irin ibada wajen kaɗe maka bala'u da masifu. Saboda haka abu na farko da ya kamata kafin na fara faɗar waɗannan abubuwa shine kyautata niyya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fada'ullaha mukhlisina lahuddin. Ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahuddin, kuna tsarkake addini kawai shi kaɗai. Wannan shine kyakkyawan niyya. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka niyyarka ita ce za ta mai da wannan aikin ya kasance kyakkyawa ko mummuna. Saboda haka abubuwan da za mu faɗa ya kasance kowanne a yi shi da kyakkyawan niyya da gaskatawa, insha Allahu za a samu abubuwan da aka faɗa a cikinsu da yardar Allah. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yake da irin wannan rahama da irin wannan jin ƙai. Muna gode wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama, wanda shi rahama ne lil alamina, ga dukkan halitta gabaki ɗaya. Kuma Allah ta'ala ya aiko shi kafatan linnasu jami'a, ya aiko shi gaba ɗaya zuwa ga mutane gabaki ɗayansu, mutanensu da aljaninsu. Idan an ce annasu, aljanu ma sun shiga, mutane sun shiga, musulminsu da waɗanda ba musulmi ba. Rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafi hatta mala'iku, ta shafi jamadat waɗanda ma ya kasance ba rai ne da su ba, ballantana dabbobi, ballantana tsuntsaye, ballantana ƙwari, ballantana kifaye. Ta shafi dukkan halitta gabaki ɗaya. Saboda haka muna gode masa, Allah ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka, ya ƙara masa wasila, ya ƙara masa matsayi wanda yake na ƙololuwa fil janna, ya kasance a ranar tashin alkiyama Allah ta'ala ya bashi matsayin nan da yake roƙa mana, da yake roƙonmu mu roƙa masa, shine matsayi na liwa ilhamdi, matsayi na ceto, wanda Allah ta'ala bai baiwa kowa matsayin shi kenan guda ɗaya. Allah ba zai baiwa kowa ba sai wani bawa daga cikin bayin Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa ana uhibbu an akunahu. Saboda a ranar tashin alƙiya tsare ka, wani uzuri ya tsare ka, wata larura ce ta hana ka zuwa. An sani cewa saboda haka na kawo abin da zai sa sanyi a zukatan musulmi wanda za su samu lada irin na ziyarar manzo sallallahu alaihi wasallama da lada irin na aikin hajji da umra, ladan dukkan ayyukan da alhaji yakan yi sanadiyar gabatar da hajji da umra. Mun kawo wannan a bara. To wannan hadisin da zan faɗa yana ɗaya daga cikin wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda kuwa ya taso ne daga maganar aya wacce take cewa ma kana li ahli madinati an yatakallafu an rasulillahi wala yargabu bi anfusihim an nafsi zalika bi annahu la yusibuhum zama'un wala nasabun wala makasbun masatun fi sabilillahi wala yad'una mawdi'an yagizul kuffara wala yanalu min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalan salih. Allah subhanahu wata'ala yana cewa bai kamata mutanen Madina da kewaye su bar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sa fita yaƙi tare da shi ba wajen karewa addinin musulunci, wajen kare musulmi, wajen ɗaukaka kalmar Allah ba. Bai kamata ba, bai kamata ya tafi ya basu ba, kamata ya su tafi tare. Me yasa? Saboda babu wata ƙishirwa ko wata yunwa ko wata wahala wacce za ta same su saboda wannan tafiya ta yaƙi, babu wani jeji ko wani kwari ko wani tudu ko wani distant ko wata musafa wacce za su a halin wannan tafiya yaƙi ɗin, illa kutiba lahum amalun salih, sai an rubuta musu amalun salih. Kowane ɗaya daga ciki an rubuta musu amalun salih, aiki wanda ya kasance managarci, wanda shine Allah yake so mu yi a waɗannan kwanaki guda 10. Saboda inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, Allah baya sarewa da ladan masu kyautata aiki. To lokacin da aka je wannan yaƙi na Tabuka ne, Buhari da Muslim suke cewa lokacin da ake dawowa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbai, mun baro waɗansu mutane mazaje a Madina, babu abin da ya hana su zama tare da mu a wannan yaƙi mai wahala sai uzuri. Mana ahumul uzur su, shi ya tsare su. Saboda haka babu wani guri da zai kasance mu je karawa da yaƙi da kafiri, ko ya kashe mu ko mu kashe shi, da irin wahalar da muka sha, da irin ƙishirwar da muka sha, da irin yunwar da muka sha, da irin faɗi tashi da wahalhalu na sha'anin tafiya, wanda yake tafiya ya san irinsu. Bahaushe yana ce tafiya yanki ce ta azaba. Duk waɗannan wahalhalun, ga barin gida, ga karo da abokin gaba, ga barin iyalai, ga barin dukiya, ga kan tafi da lafiya, ga yanayi na sanyi, yanayi na zafi, ballanta wannan sa'atul usra. Lokaci ne wanda ya fi kowane tsanani a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwar sahabbai wanda ake fita yaƙi, wannan dishi ya fi kowanne a fito a tafi wannan yaƙi ɗin. Don kar ma wani ya ce bai fahimta ba, kowane yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi bugai a cikinsa. Kudu zai yi ice yamma zai yi, yamma zai yi ice gaba za a yi, amma wannan fitowa ya ƙarara ice Tabuka za a je yaƙi a sanar. Yace to duk waɗannan wahalhalun da kuka sha, da muka sha tare, wahala ta abin hawa, hawan saukar da wahalhalu na ciyarwa da dabbobi da sha da sauransu, duk wannan wahalar kowane ɗaya dama amalin salihin ne, kamar yadda aya ta faɗa. To duk waɗanda ɗinnan uzuri ya hana su zuwa wannan yaƙi, Allah subhanahu wata'ala sai ya ba su lada kwatankwacin yadda ya ba ku, kwatankwacin yadda ya ba, ba tare da ya tauye nasu ko ya tauye naku ba. Wannan yana nunawa kenan Allah ta'ala cikin falalarsa, cikin baiwarsa da rahamarsa, yakan ba da sakamako ga mutum game da aikin da bai ba illa kawai niyya kawai yi, yana so ya yi bai samu damar yi ba. Saboda haka wani hadisi yana cewa duk sanda mutum ya kasance mai yawan na filfili ne, mai yawan tsayawar dare ne, mai yawan alkhairi ne, mai yawan kaza kaza, ko da aikin hajji yake zuwa duk shekara shekara da umra yana zuwa, amma wannan karan sai rashin lafiya ya hana shi, To Allah ta'ala zai rubuta masa lada wato kamar yadda yake a zaune muƙiman sahihan, wanda yake da ƙarfi yake gudanar da waɗannan ayyuka ɗin, amma yanzu bai samu damar yin su ba, to Allah ta'ala zai rubuta masa lada. To daga akwai ayyuka wanda dama can ana yin waɗannan ayyuka, ba wa'in sababbin ayyuka zan kawo ba, sai dai kawai a lura akan cewa daman ba yau muka fara wannan magana ba. Kuma sannan niyya kawai idan kai Allah subhanahu wataala kana so ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma uzuri ya hana ka, tsada ta hana ka. Yanzu a irin ƙasashen nan na kudu an samu wata ƙasar da a yanzu zancen da ake mutum 300 ba su samu damar aikin hajji ne, sun kuma biya. Da wanda kuma ya kasance tsada ta hana su, wahala ta ƙila wani ba shi da lafiya ya biya ɗin ba shi da, wani kuma ya biya wancan ya kasa cikawa, wani kuma an yi wata harƙalla suna nan suna ta ƙara da irin wannan, an bai wani kujerar shi ba a bashi ba ya kuma biya. To duk irin waɗannan irinsu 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 sun yi niyya suna so su je su samu damar zuwa ba, wannan niyyar tasu za ta sa Allah subhanahu wata'ala ya ba su ladan aikin hajji da umra da dukkan wahalce-wahalce, har da su hadayar, har da su bidiyar, har da ziyarce-ziyarcen duka, sai Allah duk sai ya ba, saboda bai innamal a'malu bin niyati, kuma niyyatul mu'min khairun min amali, niyyar mumini ta ma fi aikin nasa lada, ta fi aiki inganci a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya kasance rana ɗaya mutum, kamar yadda waɗansu hadisai suka nuna, za ka iya yin aikin haji da umra sau aikin haji sau 6 har da umra. Duk wanda zai kasance sallolin nan guda 5 zai tafi masallaci ya yi sallah jam'i, sallar asuba, sallar azhar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha, guda 5 kenan. Kowace sallah idan ka tafi ta farilla, idan ka yi ta a cikin jam'i, kowace ɗaya Allah ta'ala zai baka ladan hajji. Duk tafiyar da ka yi saboda sallah ta nafila, Allah ta'ala zai baka ladan umra. Idan muna da salloli guda 5 a rana, kana da ladan hajji guda 5 kenan da kuma ƙarin na umra. An ce sallah ta hakan nan ma mata wanda su ba a ce su je masallacin ba, idan ya kasance su ma tunda larura ce ta hana su, shari'a ce ta hana su, su ma idan suka yi sallolin nan guda 5 da wannan niyya, Allah ta'ala zai ba su ladan hajji. In kuma suka yi nafilfili a inda suke, su ma Allah zai ba su ladan hajji ko kuma ladan umra idan nafila ce. Sannan kuma duk wanda ya sallar asuba a cikin jam'i ya zauna rana ta huɗu ya ɗan dakata kaɗan kamar minti 15 ko 20, ya ta ya yi sallar raka'a biyu ta wala ko raka'a ta shuruki, Allah ta'ala, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai ba shi lada na hajji da umra ta matan ta matan ta matan. Allah zai baka ladan hajji da umra, ladan zai baka, ba wai a'a kuma in ka samu dama ba za ka je hajji ba, a'a, Allah ta'ala zai share ma hawaye ya baka ladan da ya baiwa mai hajji shi zai baka, ladan da ya baiwa mai umra shi zai baka, kuma kai cikakke zai baka. Me yawa mai hajji da umra kila ya bata ma hajjin bai sani ba, ko ya yi wani abu wanda zai rage masa ladan hajjin, ko wani abu ya same shi wanda ya kamata sai ya yi ne hajjin zai inganta bai yi ba. Amma kai Allah ta'ala zai baka ladan hajji da umra cikakku cikakku cikakku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. An sani cewa dama daidai wani lokacin Allah yake raban arziki, kuma Allah zai raba arziki da kai a wannan ranar. Galibin mutane da suke ƙara da talauci da ƙunci, bacci suke daidai wannan lokacin. Duk wanda ya yi sallah ta asuba a cikin jam'i ya zauna a inda yake, ko wani uzuri ya ta ya zauna a wani gurin, ranar ta huɗu ya yi waɗannan raka'o'i guda biyu, Allah subhanahu wataala sai ya bayi ladan hajji da umara, kuma sai ya raba arziki da shi. In ku bai ba, shi kenan arzikin rannan ya wuce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani yana bacci a daidai wani lokacin, ya tashi, ya za ka yi bacci lokacin da ake raban arziki? To idan muka hada da wa'annan rako'i biyu da kai bayan hudowar rana da wa'ancan ladan hajji guda biyar, ka ga shida kenan a rana ɗaya. Kullum za ka iya samun ladan hajji da umra, ladan hajji shida da kuma plus umra. Sahabbai matalauta irin su Abu Hurairah da sauran irin su Salmani, irin wa'annan matalautan sun kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa zahaba ahlud dusuri bil ujuri, nusalli na yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sun kawo ƙara wajen Annabi sallallahu, ya Rasulallah, masu wadata, masu hannu da shuni duk sun kwashe lada, suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, suna azumi kamar yadda muke yin azumi. Shi bayan kowace sallah subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir, cikin ɗari, cikon 100 shikenan. Saboda haka ba ma zancen hajji ba, ba ma zancen umra ba, ba zancen ziyara ba, hatta ladan zakka sai Allah ya baka in kai wa'annan tasbiha, hadda ladan yaƙi, duk ladan abin da ya kasance mawadata suke da wanda matalauta suke, duk gaba ɗaya sai Allah duk ya haɗa duk ya baka. Ko da ke su ma mawadatan da suka ji labari Annabi ya faɗi wannan, su ma sai suke yi. Kuma sai matalautan suka sake dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kai masa kuka, to fa gashi fa wata kuma sabuwa, sun ji abin da ka gaya mana su ma suna yi, kenan mun sake dawowa a gidan jeji. To wa ayi zalika falla yuti man sha, wannan falla ce ta Allah, yana bai wanda ya ga dama, shikenan. Wannan yana nuna maka cewa duk sanda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bai wani wani abu ko yana yi, kawai sai ka ɗauka kai har da kai a ciki. Wani hadisin kuma yana cewa wanda ya sallar isha a cikin jam'i, Allah ta'ala zai ba shi ladan hajji. Wanda ya yi sallar asuba a cikin jam'i, Allah ta'ala zai ba shi ladan umra. Shi ma wannan abin da ake buƙata kyautata niyya. Wannan aiki na dama muna yin su kullum, muna ƙara tabbatar da su da kafa su a zukatan al'umma, zukatan jama'a. Galibi duk abin da za ka yi in dai ba niyya fa, shi Allah ba ruwansa. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Saboda haka littafin Madakal na Ibn al-Hajj yana da muhimmanci, dan ya gine shi ne gaba ɗaya 04, amma duk akan niyya ne. Saboda ba za ka iya hukunta mutum haka kawai ba da cewa kafiri ne, ko cewa musulmi ne, ko cewa munafiki ne, ko cewa a'a, ba za ka iya ba, saboda baka san meye niyyarsa ba. Ko da kuwa gaban gunki ka gan shi, kamar yadda ya faɗa a buɗewa ma littafin asifilin farko Madakal. So daga wannan hadisi ne wanda manya-manyan malamai suke buɗe manya-manyan littattafansu suke farawa da shi. Innamal a'malu binniyat.
Kuma har yanzu wani abu daga cikin irin abubuwan da idan mutum ya aikata shi lalle lalle zai kasance ya zama ya samu ladan hajji da umra, kamar yadda muke yin bayani. Yanzu muna cikin 10 na farko na watan Zulhijja, kuma muna cikin rana ta kusa da jajibere, wanda ran jajibere shine ranar Arfa, Asabar kenan. Sallah kuma ta kasance da izinin Allah ranar Asabar, Juma'a, Arfa. Azumin ranar Arfa, wanda Allah subhanahu wata'ala a harshen annabin rahama yake gaya mana akan cewa wanda duk ya azumci ranar Arfa, Allah subhanahu wata'ala zai bashi ko zai kankare masa, zai shafe masa zunubai na shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa, wato shekaru guda biyu. Masu aikin hajji da umra da koma menene, abin dai da suke nema kenan, samun gafarar Allah, samun rahamar Allah, samun kankarar zunubai. To gashi yin azumin wannan rana Allah subhanahu wata'ala ranar 9 ga wannan wata na Zulhijja ko Zulhajji ya kasance Allah ya kankare maka zunubanka gabaki ɗaya wanda ya gabata da wanda zai zo nan gaba. Mai yiwa ƙananan kawai, mai yiwa har da manyan, mai yiwa har tabi'a, har zunuban da suke lankaye da kai da waɗansu bayan Allah ɗin, saboda farallar Allah tana da yawa, taskarsa ba ta da iyaka. Allah yana ɗiba daga cikin taskarsa wanda ma ka zalunta ya biya, amma dai a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa fa kar a riƙa cin zalin, kar a riƙa danniya, kar a riƙa cuta, saboda addu'ar wanda aka zalunta babu komai, ba wani hijabi tsakaninta da Allah subhanahu wata'ala. Kai tsaye take tafiya wajen Allah subhanahu wata'ala, ko da ko wanda ya fi kowa tsoron Allah shi ne ya zalunci wanda ya fi kowa saɓo, sai Allah ya karɓar masa kadinsa. Saboda haka a guji zalunci, a guji cuta. Mutane masu ƙarfi, masu mulki, waɗanda suke da dama tare da 'ya'yanku, lalle lalle ya kasance ku guji yin zalunci. Ba an ce zalunci sai alƙali ne yake yi, ko sai sarki ne yake yi, ko sai shugaban. Matar da ta kai kyanwa ce, kyanwa ko yanzu in aka yanka ma naman kyanwa ma ba za ka ci ba, kana sani. Kyanwa ta ɗaure ta hana ta abinci, ta hana ta abin sha. Saboda ka Allah ta'ala ya sa ta auta. Musulma ce, tana sallah, tana azumi, tana zakka, tana komai da komai na ayyukan, amma saboda ta ɗaure kyanwa ba ta sake ta je ta nemi abinci da kanta ba, Allah ta'ala ya zama yake mata azaba a cikin wutar jahannama. Kare wanda Karuwa kilaki ta Bani Isra'ila ta ba shi ruwa ya sha. Allah ta'ala ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya yi munna da abin da ta yi, Allah ya gafarta mata dukkan zunubanta, Allah ya ba ta aljanna. Kare abai mun sake su. Duk wannan abu ne mai kyau. In ba musulmi ba ne dai, Allah ta'ala zai muna da abin da ya yi. Wani itace ne akan hanya, wani reshe na wata bishiya ya kallafo kan hanya, mutane idan za su wuce yana damun su. Sai wani mutum ya ce, kai, wannan fa reshen yana damun mutane, kawai sai ya karye shi. Sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi munna da wannan aiki da ya gafarta masa kuma ya ba shi aljanna. To ina wanda kuma zai zo shi kuma saɓanin haka, hanyar da mutane suke bi, ya zo ya yi wani abu wanda zai jawo masu cikas. In ka shiga irin guraren nan da ya kasance ba awo ne, wani ma awo ɗin ne na gwamnatin, amma sai wani dan saboda mugunta, shi ba shi da mota, ba shi da abin hawa, sai ya zo ya yi wani malale, ya zo ya tsare hanyar gaba ɗaya, ta irin yadda mutum ga gidansa nan yana da abin hawa, an ba dama, tun da mai wannan gidan ya yi sokawai akan hanya ɗin ko ya yi wannan. Ko wanda zai zo ya tara ƙasa akan hanya, wai shi wai zai gini, kuma a ɗebe ta, a yi ta zama, a yi ta zama, a yi ta zama. Ko wanda za su zauna akan hanya suna cin naman mutane, suna zunɗan mutane, suna ƙulle-ƙulle yadda za a cutar da mutane, suna yi mutane dariya. Wailul likulli humazatin humaza. Allah ta'ala ya ce azaba ta tabbata gare su masu irin wannan. Ko inda ma za su zo ma. Saboda haka wannan tsari wanda sahabbai sukan yi da sauran wasu bayin Allah waɗanda ba samu damar zuwa aikin hajji ba, ni ma nakan yi irin wannan tsari. Idan an ce kamar wato yau ranar Arfa ce, kamar wato wacce ta kama yanzu ranar Juma'a, tun da safen zai kasance na ɗauki tankar a Arfa ɗin da nake, tunda duk ayyukan da ake a Arfa na san su. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Na yi hajji ta kai 33, umra kuma tun ana maganar 300, na manta da lissafin. Saboda haka duk shekarar da ban samu damar zuwa umra ba, zuwa hajji ba, ranar Arfa nakan yi shiri irin na masu tsayuwar Arfa, na yi wanka, sa tufafi wanda ya kasance mai tsafta, na samu guri na keɓe, na koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina yin abubuwan da ya kamata a yi a wannan rana, abin da ya shafi kabarbari, abin da ya shafi addu'o'i, tunda duk abin da ake a wannan rana a Arfa ɗin ne dai kawai ba a tsaya ba, amma dukkan irin abubuwan da aka ce a yi, to haka nan wanda yake gida ma shi ma haka aka nemi ya yi wannan abin. Girman wannan rana ta Arfa, wacce ta fi kowace rana a shekara girma, duk ranakun nan guda 10, wato tara kenan, ko na ce takwas na wanda suka gabaci ranar Arfa da ranar sallah, duk ranar Arfa ta fi su girma da kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce rana idan ana maganar lokutan karɓar addu'a, na ɗaya ranar Arfa.
Ita ce ranar da idan mutum ya yi addu'a, Allah baya mayarwa da wannan addu'ar sai ya karɓe ta. Sannan kuma sauran lokatai da raneku da gurare da yanayi kuma su zo, amma dai sai an fara cewa ranar Arfa tukunna. Ita ce ranar tafi kowace rana a rayuwar duniya gabaki ɗaya girma. Ita ce ranar da Allah Ta'ala ya fi karɓar addu'ar bayinsa. Ita ce ranar da Allah Ta'ala ya fi gafarta zunubai a cikinta. Ita ce ranar da ta fi kularwa da ba da haushi ga Iblis, a inda yakan koma kamar sauro don saboda baƙin ciki da ɓacin rai da yakan shiga ganin cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta waɗanda ya ɓatar, ya gafarta wa ‘yan adam waɗanda su ne abokan gabarsa. Rana ce wacce Allah Ta'ala yake gafartawa bayinsa waɗanda suka tsaya a ranar Arfa, ya gafarta ma zunuban da suke tsakaninsu da shi da su da wanda ma yake tsakaninsu da bayinsa, zunubai manya da ƙanana, sababbi da tsofaffi. Dama rana ce wacce Allah Subhanahu wata'ala ga wanda ya yi azumin wannan rana ga wani, amma wannan ko baka yi azumin ba haka take ranar. Saboda haka nakan keɓanci wannan rana ko da magabata, amma da ina yi ne ban ma san akwai wani wanda ya taɓa yi ba, sai daga baya ne nake gani. Amma ni dama can ina yi tun kafin na san akwai waɗansu daga sahabbai daga cikin bayin Allah suna yi. Haka zan zauna ayyuka na ɗa'a, sai kuma azahar ta yi. Sannan kuma dama tsayuwar Arfa iri biyu ce, daga safe zuwa azahar. Tsayuwar safe sunna ce, daga azahar zuwa faɗuwar rana rukuni ne wanda duk bai tsaya a daidai wannan lokacin ba, ba shi da aikin hajji, alhajju Arafa. Amma idan mutum ya kasance yana Arfa kafin rana ta faɗi, ko minti 2 ya samu ko minti 1 ya samu, yana sane, yana da lafiya, ba shi da lafiya, ya samu aikin hajji. Ko da bai kowane irin aiki ba, sai da ya rage bai fi minti 5 ba rana ta huɗu, wato ya zama ta faɗi, ya dira a Arfa, ya samu hajji. Duk sauran ayyukan da bai ba ya yi daga baya. Amma in ya kasance rana ta faɗi baka Arfa, duk ayyukan da kai ba aikin hajji ba ne, dole sai dai ka zo ka rama kuma ka sake yin wata hajjin sabuwa. To saboda daga an yi sallar, shi yasa ake haɗa sallar azahar da sallar la'asar a Arfa, don saboda a samu lokaci mai yalwa wanda babu damuwa a cikinsa, wanda za a yi ta yin addu'a kawai. Saboda duk waɗanda suka san me suke yi, za ga cewa ba ruwansu da komai, ba ruwansu da waya, ba ruwansu da hira, ba ruwansu da yawo, ba ruwansu da cewa sai an hau dutsen Arfa kaza kaza. A zaune suke guri ɗaya ma ga Allah su ba cin ana la ilaha la sharika lahu wa huwa ala kulli shay'in. Wato ya fi a ranar Arfa saboda ita ce addu'ar da tafi kowace addu'a, maganar da tafi kowace addu'a wadda ya yi umarni da shi, yana alfahari da ku akan mala'ikunsa.
Babu zancen wannan sarki ne, ba zancen wannan talaka ne, wannan mai kuɗi, wannan mai mulki, wannan mai ƙarfi, wannan mai rauni, wannan fari ne, wannan baƙi ne, wannan rawaya ne, wannan mace ko namiji, duk gaba ɗaya an tattara gaba ɗaya siffa iri ɗaya, ba za ka iya warewa ba. To Allah yakan ce da mala'iku, to kun gansu, me ya kawo? Suka ce sun zo ne saboda kai. Ce to gaba ɗaya ku zama shaida na gafarta musu. Can wajen yamma kuma Allah ta'ala ya ce ya gafartawa duk wanda ya tsaya a wannan Arfa ɗin gabaki ɗaya, har ma zunuban da ya kasance tsakaninsu da bayin Allah tabi'at. Saboda haka a wannan rana ashe ba abin da za ka roƙi Allah bai baka ba. Mu 'yan Najeriya mu ne muka fi cancanta, waɗanda ba mu samu damar zuwa aikin hajjin nan ba, mu yi waɗannan ayyuka na aikin hajjin a wannan rana ta Arfa, don saboda mu rabauta da ladan aikin hajji. Dama mun yi niyya, abin da ya hana mu uzuri ya hana mu zuwa. Kuma lokaci ne na karɓar addu'a, rana ce ta karɓar addu'a, rana ce ta gafarar zunubai. Saboda haka mu roƙa wa kanmu, mu yi amfani da wannan rana mu roƙa wa kanmu, mu roƙa wa kanmu duk abin da yake damun mu ya kasance Allah ya fitar da mu daga cikinsa. Duk abin da muke nema a wannan ƙasa Allah ya ba mu shi. Allah la tuhlikuna afa tuhlikuna atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah ka halakar da mu, ka talauta mu, ka sa mana tsoro, ka sa mana ƙunci, ka sa mana wahala saboda abin da jahilai wawaye suke aikatawa a cikinmu. Allah muna roƙonka, kar ka biye musu, mu ne naka, mu muka yadda da kai, mu muka yi imani da kai, gaɓoɓinmu idan niyyarmu duk gaba ba mu da wani Ubangiji sai kai. Mun yadda da haninka, iyakacin iyawarmu za mu kauce, ba za mu aikata ba. Waɗanda suke aikata alheri a cikinmu ke hana kowa komai, kai ka halicci komai, ba wanda ya iya halitta ci dare don mu nutsu, ka ci rana don saboda mu fita neman abinci. Allah kai ka ɗauki alƙawari ka ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ala mustaqarraha mustawdaha. Duk wanda yake raye a bayan ƙasar nan ka ɗauki alƙawari, alƙawarinka kuma gaskiya ne, sai ka arzuta shi, sai ka ciyar da shi, sai ka shayar da shi, sai ka tufatar da shi, sai ka arzuta shi, sai ka sa masa lafiya, sai ka yaye mar baƙin ciki. Ka ɗauki wannan alƙawari, kai kuma ba ka saɓa alƙawari. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. La tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Kar ka wahalar mu, kar ka ɗora mana da cikin duniya gafara. Allah so yake a tuba, yana cewa bayina ku yi zunubi ku roƙe ni gafara na gafarta muku, in kun ƙi na shafe ku, na halitto waɗanda za zo su yi saɓo su nemi gafara na gafarta musu. Allah subhanahu wata'ala so yake ya gafarta. Mu tuba, babu wanda ya makara, babu wanda ya latti, babu wanda zunubinsa ya wuce ƙarfin Allah ta'ala ya gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama addu'ar da ya biya wani wanda yake cewa ya wa zunubahu wa zunubahu, ya aikata wani babban zunubi wanda ba zai faɗi ba, ya zo yana kuka da ihu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yace da shi zauna, cene Allahumma magafiratuka awsa'u min zunubi wa rahmatuka arja minni arjali min amali. Sake faɗa, i faɗa, sake faɗa, i faɗa sau uku, ice to tashi, an gafarta maka. Lafazin wannan addu'a shine ya Allah, gafararka ta fi zunubai na yawa, rahamarka na fi ƙaunar rahamarka akan aikin da nake aikatawa, saboda haka ka gafarta mini. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tashi, an gafarta maka. Kuma Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani shi ya faɗa, Suratul A'rafi, wa rahamati wasi'at kulla shay, rahamata ta yalwaci kowa, ta ishi komai. Har Iblis ma da ya ji wannan yana sa rai Allah zai mar rahama. Babu abin mamaki, wallahi ko yau Iblis ya tuba, ya kyautata tuba, ya ayyuka kyawawa, Allah ta'ala gafarta masa, ya ma canza zunuban duk da ya ɗauka ya mai da su lada da nassin Alƙur'ani. Yubadillahu sayyi'atihim hasanat, sai Allah ya canza munanan ayyukan da kyawawa. Tunda Ubangijinmu haka yake, kar mu yanke ƙauna da shi. Babu wanda zai yanke ƙauna da rahamar Allah wai don saboda ya ga yawan zunubinsa ko don ne ko yawan ne Allah ba zai gafarta ba mutuwa a sannan ka zama kafiri. Ina labarin mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, kuma tuba ta zo masa, imani ya zo masa, ya tafi yana neman shawara fatawa wajen malamai ko zai samu tuba, Allah zai gafarta mar, kuma mutum 100 ya kashe ba ɗaya. Sai aka ce eh, akwai wani mutum wanda shine duk a duniyan nan ya fi kowa ibada, ya fi kowa tsoron Allah, ka je gurinsa, abin da ya gaya maka sai ka aiki da shi. Da ya je ya gaya masa sai ce a 100, eh to a gaskiya Allah ba zai gafarta maka ba. Shi ko kawai sai shi ma ya kashe shi, ya ce shi kenan yanzu kun zama 100. Ya sake tafiya yana neman fatawa, aka ce akwai wani malami, shi wannan ba wai ibada ce ko a malami ne mai sani ne. Ya je ya yi fatawa a gunsa, ya ce eh, za ka samu gafara, amma na lura inda kake da zaman ne nan ne ayyukan saɓo suka yi yawa. Saboda haka duk wanda ya tashi da irin wannan saɓon zai tashi, environment ɗin ne haka, bai a ce haka. Ka tafi gari kaza, nan kuma duk bayin Allah ne ga baki ɗaya, su kuma ayyukansu na ibada na alheri na bin Allah da tsoron Allah shi ya fi yawa.
Maza ka tafi can ka riƙa yin ibada a can, sai Allah ya gafarta maka saboda albarkar gurin da albarkar salihan baya da kake tare da su. Yace wannan kan na yadda. Ita shi ya kama hanya ya tafi. Bai je garin ba kawai sai ya mutu. Mala'ikun azaba suka zo, namu ne, za su ɗauke shi su ɗauransa ya kasance sun kai wutar jahannama. Sai mala'ikun rahama suka zo suka ce a'a, namu ne. Saboda ya yi niyyar zai tafi gurin da zai tuba. Su kuma wayannan suka ce mala'ikun azaba, ai ko bai taɓa aikata alheri ba ko ɗaya, har ma ya kashe mutum 100 ciki har da salihan bayi a ciki. Sai Allah ya aiko wani mai kama da mutum ya zo, ya to abin da za a yi, na ga rigimar da ake, abin da za a yi. Suka sa ya zama hakan alƙali tsakaninsu. A auna da tape, a auna ko da taku, a ga ina ne shin da garinsu da ya baro da garin da zai je wanne ne ya fi kusa, wanne ya fi nisa. Aka auna sai a ga inda zai je ɗin wato ya fi kusa da kaman inci 1. Waɗansu malama suka ce ai mala'ikun rahama ne, kwanciyar da ya yi a daidai tsakiya ne, cikinsa ne ya yi wajen wancan garin da zai je. Suka juya shi ya zama haka. Saboda haka Allah ta'ala ya gafarta masa. Mala'ikun rahama suka ɗauki ransa, bai taɓa aikin alheri ba ko ɗaya, sannan kuma ya kashe mutane 100. Saboda haka Allah ta'ala isa shi aljanna a rahamarsa. To saboda haka duk dai a ce dai mutum ya kai ko kayi kaman Wahashi, Hamza shugaban shahidai gabaki ɗaya na duniya, Hamza ammi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ammi uba ne, amma uwa ce, kaman baffa ɗan uwan uba, uba ne tunsa saboda iya yaƙinsa, kuma shi ya tsaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan wani mai ji da kansa a sanda da ake gidan Darar Arƙam, wani mai ji da kansa ana ganin wani kafiri ne, amma kuma Allah ta'ala ya nufa ya zo Darar Arƙam inda Annabi da shi da sahabbai suke ɓuya don su tsira da addininsu. Da can tsoro suke, amma tun da Hamza yana cikinsu, idan an ce wane ne yake, aka leƙa, a wane ne ya zo, ko da me ya zo an fi shi. Amma sai kasance ga wata mace ta ɗau haya na wani kafiri akan ya kashe Hamza. Ladansa shine in ya kashe shi ya zama ɗa, ta ‘yanta shi. Ya ji daɗin wannan, ya je ya kashe Sayyidina Hamza a fagen fama, ta ‘yanta shi. Hind matar Abu Sufyan.
Wahashi ya kashe Sayyidina Hamza. Da akwai wanda ya kashe, da akwai wato annabi yake bukatarsa a lokacin da addinin musulunci, a lokacin da musulmi suke bukatarsa, da zunubinta za a ce ya kai na wacce ta sufurci wanda ya kashe Sayyidina Hamza? Babu. Lalle Wahashi ya aikata, ba ma wannan ba, da ya kashe shi ya nuna mata gawar, ta farka cikin Sayyidina Hamza, ta ɗauko hantar ta ci a gaban mutane. To ya hamdala. Amma me ya faru? Rahamar Allah, rahamar alami, da Wahashi ya zo ranar da aka ci yaƙi, ya rasa inda zai sa kansa. Don wannan ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ne Wahashi ya zo ya musulunta, Allah zai gafarta masa? Ya ce eh. Ya karanta masa qul ya ibadal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wanda ya kasance mushriki ne, wanda ya kasance yana zina, da wanda yake wanda ya kashe rai ba da haƙƙi ba, idan ya tuba Allah ta'ala zai gafar, ba ma gafarta ma, zai mayar da zunubansa su zama ba ta mun ba. Ai sai in Allah in ya ga dama ne. Ina son wani a tabbacin. Sai manzo ce Allah ta'ala ya ce qul ya ibadil, ya ku bayina gabaki ɗaya da musulman da kafiran gaba bayina ce, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke da rahamar Allah. Inna la yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Yace to wannan tayi mu, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan ya musulunta fa, wanda shine ya kashe Musulma. In da ya kashe mafi alkhairin mutane gaba ɗaya, to yanzu kuma ya kashe mafi sharrinsu. Ita kuma wannan matar, ita ma ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi, ita ce wacce suka yi ta jayayya da Annabi har aka saukar da aya a kanta, ya ayyuhan nabiyu mu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'a, har ya zuwa ƙarshe abubuwan da Allah ta'ala ya lissa wajen guda shida ɗin ko biyar a kanta ne aka zo. Shi mijin citta ma cewa yana jin kunya, gaskiya ba zai iya zuwa ba. Ta zo ta musulunta amma yana jin kunya. Nan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi musuluncinta, shikenan an manta. A wannan zamani ko a wannan ƙasa wa muke da shi, wanda namiji muke da shi ike da zunubi, muke da ita take da zunubi inna Hind matar Abu Sufyan? Babu. Amma Allah ta'ala ya karɓe su da irinsu irinsu da yawa a addinin musulunci waɗanda Allah ta'ala ya gafarta musu. Saboda ka kar ku yanke da rahamar Allah.
Mai yiwuwa waɗansu suna so su tuba, suna jin tsoro ko Allah ba zai gafarta musu ba. Allah zai gafarta mu, ko ba komai dai za mu samu ɗan ragi, ɗan sassauci. Hukumomi ba za su iya ba, babu yadda za a yi. Ma me laifin an kama shi, ana iya zuwa kurkukun ƙafar wajen kurkuku, wajen an farka kurkuku wajen sau 10 an fitar da waɗanda aka kama. Na kwana-kwanan nan wanda ke nuna ji ko ina ne nan dai a shekaran jiya. To saboda haka sannan mu nemi gafarar zunubanmu, saboda dukkan abin da yake samun bayin Allah zunubansu ne. Allah ta'ala bai taɓa sakar da bala'i ba sai dan saboda zunubi. Ɗaukewa wannan bala'in ba ke saukar da bala'i, tuba ce take a ɗauke shi. Allah ta'ala muna roƙon ka gafarta mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka ba mu raya wannan rana, mu faɗi abubuwa da mutane za su yi. Allah ta'ala ka amsa mana, ka ba mu ikon aikatawa. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allah mun yadda da kai, mun yadda da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kare mu duk wani abu wanda zai sa ka fishi, ko shirka, ko sabo, ko zalunci, ko sakaci. Allah ka bar mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka za mu zama tare da shi a duniya, tare da shi a lahira. Allah ka taimake mu mu zama tare da shi a jannatul firdausul a'la. Allah ka biya wa waɗanda suke kallon mu da sauraron mu bukatunsu. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.